Launin Zuwa, shiri mai tsarin labarin gamsarwa. Mizani. Ga shiri sabo da zuwa irinsa kenan, zuwansa da maɓallan rufe baraka da kuma maɓallan buɗe ƙofar ganin wata rayuwa da aka gudanar da tsari daga kamfanin da kuke ɗokin kallon shirinsu, kamfanin Al'umma Productions. Su suka yi shirin Mizani.
Ta ce in gaya maka cewa alaƙar da ke tsakaninka da ita ta ƙare. Sannan ka rubuta takardarta ka bata.
Me kake nufi da in sake ta?
Kar ka yaudari kanka, Muhammad. Ka san abin da nake nufi.
Mizani ya kunso iri-irin labarai masu shigar gamsuwa a gare ku. Aure ne ake ba da labari na waɗansu masoya. Ta gaji dukiya mai yawa. Ya nuna mata ƙaunarta irin wacce yake a gare ta. Ta saki jikinta cewar da angon ƙaunarta take tare. Bayan nan ko sai juyi.
Ya kamata ku shigo da hukuma cikin wannan lamarin tun kafin lokaci ya kure.
Ke ya ishe ki, Sharifa, kina ji na? Ki san irin maganar da kike gaya mun, kin gane ko? If not, wallahi zan tattaka ki a cikin gidan nan.
Takun dabarar mamaye mata dukiyar ta cikin zaluncinsa. Ganin shirin zai ba da waɗansu darasai da kallon ban tausayi. Yaya ta kasance? Ya yi galabar mamaye dukiyar ko yaya dai ta kasance? Shirin za ku kalla mai ban sha'awar kallo. Mizani.
Kun cuce ni, kun cuce ni. Babu gawanta. Cikin da muke tunanin za mu je mu ga gawanta, ba mu gani ba, babu gawanta.
Mizani, ku kalla ku ga tsarin shirin Mizani. Shine shirin da Gali Lawan Zango ya shirya, Mansur Sadiq kuma ya bada umarninsa.
Kowane aure ana yin shi ne don koyi da fiyayyen kowa, annabin tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai da ni da auren na rasa da wa aka yi koyi aka yi shi, domin ba irin wanda annabin tsira ya ce a yi ba.
Na rantse da girman Allah, ko dukiyar da ke sanya na alfahari za ta ƙare, zan yadda ta ƙare, amma ba zan yadda in rabu da ke ba.
Wai mato da kake magana wai wani kuɗi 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 kuɗi. In suna tsina na wani abu, me yasa ba su magance maka matsalar da ke tattare da kai ba?
Ba wani mutum, mace ko namiji, da zai so yana zaman aure amma ba tare da yana samun gamsuwa ba.
Zinatu, jin wannan kakkausar kalaman naki ya ishe ni, kin ji ko? In kuma ba so kike maki mugun baki ba.
Ku kalli sabon wasan Hausa mai tsarin zubi, ya taɓo waɗansu mazaunai irin na gabata. Sunan wannan sabon shiri:
Tabbas duk mace mace ce. Kuma ni ma mace ce kamar sauran mata.
Duk mace mace ce.
Wani kare ne babar ba mata dukkaninmu mata ne.
Mata dukkanin su mata ne.
Hali ba mu sauya ba.
Kamar mutunci kamar lamana aka jawo ne.
Mata duka mata ne.
Ashe butulci aikin shaiɗan za a yi nuni.
Mata duka mata ne.
Gidan mutunci aikin khairi na yo nuni.
Mata duka mata ne.
Ashe kwatarkwan shaiɗan na faɗa ban aune.
Wannan dai kamfanin da suke zuba muku shiri don ya ishi kallon ku da ƙoshi, Al'umma Productions.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wuta?
Wallahi kuma da jariri ne kaɗai ne.
Ina wuta take?
Tara a jiki. Kuma ban ga mai iya kashe min ita ba sai kai. Ko dai ka aminta ka karɓi wa'annan kuɗaɗen, ko kuma in maka sharrin da har ka mutu ba za ka manta ba. Domin na gaya maka, ni matar aure ce.
Shiryawa Gali Lawan Zango, ba da umarni Hussaini Ali Muhammad.
Ina da juna biyu. Kuma cikin da ke jikina ba na mijina ba ne.
Ciki ne da ita, amma fa cikin ya zama kayan nauyi a jikinta. Dalili, mijinta ya tsaya a tsaye, shin yana da wasu bayanai baƙaƙe ne? Mata, ku nemo shi don ganin manufarsa. Maza, ku siyo naku kuma don kallon rayuwarta a matsayin da aka ce mata wai
Duk mace mace ce.
Menene cikakken labarin da manufar kalmar? Ku nemo a kasuwa ku gani.
Yar maye, yar maye, yar maye, ya kamata ki bar shaye-shaye. Shaye-shaye, ya kamata ki bar shaye-shaye. Yar uwa ki lazamci karamci, kada ki sani in zuba da hawaye.
Ta zamo
mai kayan maye, mujiya a cikin su kawaye.
Yar uwa ki zama cikarin mace, kada ki sa shi ya zuba da hawaye.
Ta zamo
mai kayan maye, mujiya a cikin mu kawaye.
Wa alaikum salam. Kai Bello, ban gane abin da kake nufi ba. So kake ka ɗaga min hankali akan wannan barbaɗaɗɗiyar yarinyar wadda bata san kanta ba ma bare na wani?
Hajiya, al'amarin yarinya na ba ya kamata a duba, a ce an duba shi.
Eh, zan duba. Kamar yaya? So kake a riƙa nuna ka ana cewa kai ma kayi marisa ka sha kafso?
To ai hannunka ai baya rubewa ka yanke kayar.
In naka ne ba, amma in na wani ne ai sai dai a sana mujiya.
Hajiya, ni fa na ganin gaskiya kamar biki san yadda ne nisa akan san yarinyar nan ba ne.
Duk yanda ka kamu da tsananin son da ya wuce ni mahaifiyarka, ta tsatsauna ka fita, na shayar da kai, ni za ka kalla ka gaya wannan magana akan wacan yarinyar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Namiji kenan.
Yanzu a taƙaice da abin da ke nufi in haƙura kenan.
Shi zai fi maka sauƙi da ka je ka ɗebo mana 'yar ina da ƙwaya. Ta zo a abincinmu ma ta riƙa watsa mana muna sha muna malangarin.
Hafsa, wa me yake faruwa ne tun jiya sai kuka kike yi? Gaya min me yake faruwa?
Na rasa Bello.
Ban gane ki rasa Bello ba, mutuwa yayi?
Mana, mahaifiyar shi ta ce ba zan aure shi ba. Amma na shiga uku.
Baki shiga uku ba Hafsa. Ki daina kiran kin shiga uku kuma insha Allah baki rasa Bello ba.
Wallahi Umma, na rasa shi.
Baki rasa shi ba, kin ji?
Mahaifiyar shi ce ta ce ba zai yi aure.
Ki haƙuri. Ki rasa shi ba, ya isa. Ya isa Hafsa kuka haka.
Yalla bai, yau ba za a je ofis ba ne?
Ba inda zan je, ina gida.
Me ya faru?
Kaga ka zauna duk kayi tsumu-tsumu kamar tsumma a randa.
Kawai ba komai, ni dai kawai ina son kasance na zauna shiru ne.
Subhanallahi. Lissafi ne ya kwance maka? Kaga na yi na yi da kai ka samu mataimaki a office. Kaki. To kaga amfanin haka kenan.
Ba magana office ba ne Hajiya. Kuma menene ke damuna, ni dai ina ganin gaskiya zai iya shafa komai da ya shafi rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke damun ka, Bello?
Hajiya, magana yarinya nan ne Hafsa.
Aho. Ka ce min yan maye. Yanzu shi ne ka ɗauka a ranka har kake nema ya shafi tattalin rayuwarka?
Hajiya, ni fa na kamu da son yarinyar nan a zuciyata kamar rai da ajali.
Allah sarki, Hafsa Majanun. Sai dai Bello ka yi saki, kuma ka bakari tarranta bani. Ka san ita shukar da ba a yi mata ban ruwa bushewa take. Kuma baka tsaya ka tsigi fure tun yana fresh ɗinsa ba. Yanzu ya riga ya bushe, ka riga ka makara. Ko da za ka samu ragowar fure, sai dai ka samu busasshe, amma ka samu ja babu.
Amma Hajiya.
Kaga, Bello, kama hanya ka tafi ofis, ka ji ko? Daman haka suke? Wa'annan yaran masu kurɓe-kurɓen kayan kwalabe? Haka suke da shigaran tsiya? Ƙiri-ƙiri yarinya ta zo ta sace zuciyarka? Ina ƙoƙarin in janyo ka in nuna maka hanya, kana ƙoƙarin wai ka nuna min cewar tana da akwai wata riga ta mutunci da ka isa ka sa mata yanzu? Bayan ta ɓarar da mutuncinta galan-galan, tashi ka tafi ofis. Na gaya maka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Maraba da yaya, yau ka ne a gidan namu haka?
Wallahi kuwa, dama za ni kasuwa ne sai na ce bari in biyo ta nan mu gaisa.
A to sannu da zuwa. Ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya mutan gida?
Alhamdulillah.
To madalla.
Madalla.
Sannu.
Game da magana Hafsa ne. Me yake damunta ne? Na ga duk ta ƙare.
Ni ma abin nan yana damuna yaya. Wallahi riga ni magana kai.
To me yake damunta?
Yaya, kai ma ka san ba zai wuce maganar Bello ba.
Shin ai ta magana ɗaya? Da me zan ji ne? Da mutuwar ƙanina mijinki? Ko ko da maganar Bello? Ta samu wani man ta huta.
A'a, wallahi ba zan iya ba. Abba, Bello ya zama gangan jikina da ruhina. Allah ya ji kan mahaifina, amma ni a tunanina auren Bello shi zai sa in rage tunanin rasuwar mahaifina.
Ka ji ko yaya?
Haba Hafsa, abin da bai shi da yawa shi yake ta ƙoƙarin a samu don kar ya ƙare. Ba ga samari nan ba da yawa?
Abba, Bello shi ya fi cancanta da rayuwata. Abba, fata na Allah ya dawo min da shi gare ni.
To yanzu me abin yi?
Babu abin da za mu yi yaya sai addu'a. Addu'a ita ya kamata mu sa a gaba.
Haka ne. To Allah ya mana maganin abu.
Amin. Amin ya Allah.
To shikenan, ni zan koma.
To yaya? Allah ya ba da A da lafiya.
Sai an jima. Amin, Allah ya sa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya, ina wuni?
Ina gajiya.
Ba gajiya gida.
Ka gaji?
Wallahi.
Ga ruwa a kurɓa lemu.
Har na ji daɗi. Kwana biyu na ga duk ka fara samun nutsuwa. Kai kanka baka je yanayinka ya canja ba?
Haka ne. Amma ba ce har yanzu ina kan bakana.
Na me?
Na Hafsa. Ina son ta har yanzu.
Wallahi baka isa ba. Wannan baka isa ba. Oyoyo, oyoyo.
Yar halak. Ana magana ta gashi
Sanda zuwa. Wace ce?
Hafsa mana.
Lafiyarka. Hafsa. Zauna.
Ina wuni mami.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Hauwa ce.
Ya Bello. Ina wuni.
Lafiya.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Kwana biyu.
Ka buɗe idonka sosai.
Na gane ta, na gane ta. Ni na daga ciki.
Sanda zuwa. Kuma zuwanki ya zo da amfani da babban mafita. Ɗauki jaka ki kai ɗaki. Na kuma yi murna da zuwanki. Amma kin sha kaya. Shi kuma security bai zo ya kama miki ba.
Na ce ban shiga.
Malam kenan. Na sa an
Wallahi unguwa za ni wajen abokaina za ni sa Anas.
Sanas ɗin zaka gani kai wannan kwalliya? Sanas manya. Kwai fa ba zai yi wayo ɗan cikinsa ya zama sauna ba. Kuma na daɗe da fahimtar baka ganewa. Amma daga yanzu zaka gane.
Ban gane ba.
Ka je farfajiyar ƙofar gida. Ka tsaya ka jira. Kuma sura in ji negative. Hauwa? Hauwa?
Yes, Mom. I'm coming.
Ka ja tunga ka tsaya. Amma fa kin yi kyau.
Wow. Thanks.
Amma fa ban ga amfanin kyan Zara babu wata ba. Domin ku ba za ta haska ba.
Ni ko wani wata ne wannan zai hana na haska.
Hafsa, me kika so yi nan?
Kai ne sinadarin rayuwata. Ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Ba na so Hajiya ta ganki. In ta ganki kin san cin mutuncin da ta yi miki, ko ni ba zan ji daɗi ba.
Gwanda min cin mutuncin da Hajiya za ta yi min da nisan tarkan da zan yi.
Tashi ki je ga yayanki can a waje. Tunda kika zo ba ku samu kun tattauna ba. Maza je ku gaisa. Tashi mana.
What? Kwarai kuwa. Shi ne jigon rayuwa ta baiwar Allah. Shi ne ke gani a mafarkina dare da rana. Shi ne ke kallo a ƙwayar idona ko da baya tare da ni.
Sure.
Kuma shi ne kaɗai zai iya magance min yunwa ta.
Ai kwa za ki mutu da ulcer. Za ki mutu da ulcer. Kuma wannan abincin zai zama guba a tare da ke. ‘Yan naci. Me ya kaki?
Na shiga uku.
Ba ki ga komai ba ‘yan nan.
Ba ki ga komai ba a rayuwa. Ba dai kin ɗora ƙawazucin wannan ba? Wallahi na yi miki katanga. Zira'i 60 tsakaninki da shi. Bello ya fi ƙarfinki. Shi yasa na yi sumame saboda na san wani abu makamancin wannan zai iya faruwa. Ki fita ki bar min gida. Ki ɓace. Kin ga wannan? Ita ce fulawar da take haskawa. Ita ce tauraruwa a gaban goshin Bello. Fita ki ban guri.
Hafsa.
Ba za ka yi min shiru ba? Ina za ka? Ɗauko ta za ka yi ko me kake nufi? Fita! ‘Yan naci, mai ya jarababbiya, aniya ki tafi ki. Ayatul kursiyu tsakaninki da ɗana.
Haba Hafsa, ya kamata ki saurare ni ko na share miki wannan hawayen da suke sagarabtu a kuma tuntunanki, waɗanda tun duk lokacin da na tuno su sukan kwantar min da hankali.
Kai wawa, ba na buƙatar ka, ba na buƙatar ganinka a rayuwata, a zalimi, macuci, mamuganci.
Hafsa, me i zafi kuma haka?
Kafi kowa sani, kafi kowa sani Adam, ka cuce ni, ka cuci rayuwata. Ka sa min tabon da har abada ba zai taɓa ɓacewa ba. Za mu haɗu ranar sakamako, saboda Allah sai ya saka min tsakanina da kai.
Hafsa, kin ban mamaki. Na zaci wani kasurgumin laifi na miki akan wannan abun da bai taka kara ya karya ba. Haba Hafsa.
Ka haukace, ka haukace, mahaukaci ne kai.
This is the last warning. Kada ki sake cewa za ki ƙara gaya min wannan kalamin. In kika sake yin wannan katobaran next time, wallahi azim za ki mamakin abin da zai biyo baya sai ya fi haka. Sai an jima.
Ka same ni wannan karan. Amma Allah sai ya saka min tsakanina da kai.
A gaskiya ban ji daɗin abin da aka yi maki ba, kuma an zalunce ki.
To ai na fi ganin laifin Adam. Duk halin da ta shiga, wallahi shine sila. Kin san me ya mata?
Wannan shine a mare ka, a yaga maka jaka, a dake ka kuma a hana ka kuka.
To ke yanzu a wani matsayi kike?
Ni ma ban sani ba. Na bar wa Allah komai.
Allah ya isar miki.
Amma ko da kin bar wa Allah, baƙin ciki zai daɗe yana addaban zuciyarki. Kin ga kuwa kina buƙatar relief.
Ban gane ba.
To shine ai, ni ma ban gane me kike nufi ba. Din ke wani lokacin akwai ki da sarke zance.
Ina nufin sai ta ci gaba da amfani da serum.
Haba. Ki duba halin da wannan baiwar Allah take ciki. Tunda har ta tuba, ai yana da kyau mu ƙyale ta.
Ko ɗaya, ina nufin komawa ruwanta shi kaɗai zai yi mata maganin damuwan da take ciki. In ba haka ba kuwa, da sannu hawan jini sai ya maye gurbi. Don haka maganin kar a yi, kar a fara. Karɓa Hafsa.
Kar ki karɓa Hafsa. Kada ki mai da kanki baya.
Ki karɓa na ce.
Kada ki karɓa, za ki mai da kanki baya.
Sai ki yi shirin tanadin likkafani. Don da sannu baƙin ciki sai ya zama ajalinki.
Islamiyya?
Kuma wannan lokacin nan kai zuwa Islamiyya? Jami'a dai.
Amma ba jami'ar da muka saki ba ko?
Umma.
Anya Hafsa, ba ki koma ruwa ba kuwa?
Ruwa? Umma, kin gani a jike ne? Umma, wai. Umma, ba bacci kike ji ba kuwa? Na gano. Don. Surrender. Surrender.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aisha, ke ce a gidan namu yau? To mu shigo daga ciki mana.
A'a, nan ma ya isa.
Aisha, mu shiga daga ciki mana.
Baran so mahaifiyarki ta zo ta same ni da ni da ke a ciki ba. Na fi son mu duk maganar da za mu yi.
Wani abu ya faru kuma?
Ƙwarai kuwa. Kuma kina da masaniya akan haka. Bai kamata a ce kin koma aiki gidan jiya ba. Ki duba irin ƙalubalen da kika fuskanta kafin har Allah ya shirye ki. Amma sai kika butulce akan haka. Haba Hafsa. Haba Hafsa, meye ne a ciki?
Kashi irinta, kashi. Daga jin abu ba kya tunani sai ki yanke min hukunci.
Amma na tabbata mahaifiyarki ba za ta miki ƙarya ba.
Aisha, Aisha, kina da matsala.
Matsala ta ba za ta taɓa gushewa har sai lokacin da kika shiru.
Waya zan dinga ma magana kana share ni ne?
Kinga, ya kamata ku ki san ni auren nan ba wai fa a san raina na yi. Zan yi ne kawai saboda in bi umarnin Hajiya. Hello, Hafsa. Hafsa.
Do you know who I am? Hey, look. Wanda kake nufi ne?
Ke dictionary ya ishe ki haka, kin ji ko?
Or else.
Ranki zai ɓaci.
Wai dama akan wannan yar mayan kake gaya min wannan magana?
Sake jikin buɗe baki kin faɗi wannan kalmar a gabana. Hello? Hello, Hafsa.
Tanadi rashin tarai zai shiga haɗari.
A gaban ka na durƙusa, don Allah kai mun uzuri.
Ban ki zaɓin mahaifiya ba, ita mata hadi ne zan yi.
Zaɓin ka ce ta mahaifiyar ka, me za ka yo da 'yar maye? Kada zuciyar ka ta kai ta bar ka auren diyar da ba riba.
Ki haƙuri, ni ban da sanda zana baki gaba ɗaya. Koma gida ki haƙuri, yar maye ce a zuciya.
Ya za ka je na yi haƙuri, ƙaunar ka ta shiga zuciya. Dai mamaya ta yi sansani, kar da ka bar ni na sha wuya.
Tafi ban guri, ni ba ni san ki, aure zan yi da yar maye. Nai tanadin ta na taimake ta domin ta bar yin shaye-shaye.
Zaɓin ka ce ta mahaifiyar ka, me za ka yo da 'yar maye? Kada zuciyar ka ta kai ta bar ka auren diyar da ba riba.
Tafi ban guri, ni ba ni san ki, aure zan yi da yar maye. Nai tanadin ta na taimake ta domin ta bar yin shaye-shaye.
Zaɓin ka ce ta mahaifiyar ka, me za ka yo da 'yar maye?
Nai tanadin ta na taimake ta domin ta bar yin shaye-shaye.
Kada zuciyar ka ta kai ta bar ka auren diyar da ba riba.
Ya haka? Na ga ka shigo ka yi shiru. Ka zauna ko ɗan siyan bakin nan da angwaye suke yi ma kai ba kai ba. Ka shigo kana ta faman dukan kafa da hannunka.
Wani siyan baki zan yi bayan wannan surutun da kike?
Kana nufin surutun wa nake yi?
Ai ya wuce wai. Idan ni ban siyi bakin ba, aiki kin siyo bakin aku.
To wallahi baka isa ba. Baka isa ba sai ka saurare ni.
Ko?
Eh.
To shikenan. Za ki gani ai.
Kaga malam, kai fa nake jira.
To hani da kanki a tsaye a nan gurin kina ta jijjiga. Na ɗauka motsa jini kike.
Motsa jinin nake.
Yau ba turanci ne?
Kaga malam, ba abin da ya kawo ni kenan ba. Ya kamata ka san haƙƙina a cikin gidan nan. Ya kamata ka san dalilin zuwa na gidan nan. Ya kamata kuma ka san dalilin da yasa nike zama a cikin gidanka.
Baki rasa ci ba, baki rasa sha ba, baki rasa sutura ba. Ko kuma mahallin ne bai miki ba.
Kaga malam, kakkare na mun hankali mana. Ka nemi ka nuna min baka san me nike nufi ba.
Wa'annan abubuwan da na lissafa su ne haƙƙi ko kuwa? Ko dai baki da lafiya ne?
Ka yi amfani da hankalinka. Ka yi tunani. Ka yi amfani da ƙwaƙwalwanka ka san me nike nufi, tunda dai ka san yanzu kana da mata, ba gwauro ba ne kai.
Aw, haka ne fa. Sannu mata. Ni da a tunanina wa'annan su ne haƙoƙin. Saboda haka
Kaga malam. Haƙƙina na shimfiɗa.
An gaya miki cewa dalilin da sana aure ki kenan? To gaskiya ba dalilin da sana aure ki kenan ba, saboda ba auren so da ƙauna muka yi ba. Na aure ki ne saboda bin umarni.
An jima ki kora wannan. Sai ki ji duniya tana ta maki daidai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hafsa, me zan gani wannan?
Wani abun ne?
Kin fi ni sani. Na ce kin fi ni sani. Hafsa, wai ke dan Allah dan Annabi yaushe zaki daina irin wa'innan tarkacen abubuwan da kike yi?
Haba baiwar Allah, da me za ta ji? Da rasa masoyinta da ta yi ko da bakin cikin da ke damunta? Ai dole ne sai ta dinga amfani da irin wayannan abubuwan sannan za ta ji duniya yana tafan mata normal.
Ai shine.
Kaito, wannan wani irin rayuwa ne? An rasa masoyi ba wai yana nufin rasa rayuwa bane. Ba ni suna. Ki bani sunan.
In kika kuma ga irin ta nan kin kwashe kin bata, kin janyo mana asara. Na buge bakinki. Sanya zan ba ta ɗau Benylin ta bayar. Benylin da totolin ka da mana wayo yau ba network.
Kai yanzu ka fi so kullum mu dinga haka da kai? A tunaninka haka ya fi dacewa kenan. A haka za mu tabbata. Magana nake maka. Magana nake maka. Ya kamata ka saurari bukatata.
Ina sauraron ki.
Na ce ka tashi mu je mu kwanta, ko baka ga dare yayi bane?
Ba na jin bacci.
Dama wa yake bukatan baccinka?
Me yake buƙata?
Ka fi kowa sanin me nake buƙata. Ya za a yi a ce yau kwana 3 da aka kawo ni gidanka, amma shiru kake ji sai ka ce malam ya ci shirwa. Eh, me kake nufi ne? Me kake nufi? Ka fi so kullum in ci gaba da bibiyar ka, in ci gaba da bibiyar ka sai ka ce ba matarka ba? A ce kai da kanka ba za ka iya kare min mutunci na ba?
Mutuncinki. Ina jin kina shaye-shaye a mulki.
Shaye-shaye? Shaye-shaye ai sai yar maye.
Kai kai kai! Kar ka soma. Me haka? Abin da kuke ciki duk ina ɗaki ina jin ka. Me haka?
Amma Hajiya,
wallahi kar ka ƙara magana zan ci zarafinka. Ka taɓa ganin gonar da ta yaɗu, ta yi shuka, aka samu amfani, ba ban ruwa ba taki? Ko kai daga sama ka fito? Ko ai kowace irin shuka sai da ban ruwa. Yarinya zan kaɗai ɗiya irin na son kowa kin wani, amma ka ƙwallafa ranka akan waccan gwida yara. Samfur na
Magana nake maka. Ya kamata ka saurari bukatata.
Ina sauraron ki.
Na ce ka tashi mu je mu kwanta, ko.